Waliyillah karramallahu wajahahu, ba ni sabon abin magana, la sharika lawahadahu. Zan yabo gun yabon da yabo yake yabo gun suruku, wanda tsabar buwayarsa sai ya zo a salatinka, ya tuntsirare da hijabanka, ya fito ma a bautarka, ya lankwasar da makircin Allah, sai ya zamto buwayarka. Babu yarda da Allah sai yarda da shi namu wajahahu. In ba jinin Sayyidi Ali babu jinin da zai ɗauki Tijjani. In ba jinin Sayyidi Ali babu jinin da zai ɗauki Jilani. In ba Alin ai babu kalifanci gabar hama mannani. Sai dai ƙwarya ta bi ƙwarya, akan yi sulhu da wata hagu. In ka jira diyalla anhu, aje a nemo Abubakari koko Umaru koko su Dalhatu ko su Bilalu Ammari. Amma muna mu gyara zama, sai dai mu kira shi karrari. Yardarsa ce yardar Allah, kana ina zo ka sha madahu. Babin da ya ruɗa ni sai da ran nan ka zama kanka, ka mai da kanka cikin kanka, na kasa gane ainihinka da ka zo Ali, shi ma a Ali, ɗayan Ali, zanyo hauka, zan faɗa sai ya mun nauyi, wannan bayanin yana da duhu. Wai masoyanka zai ɓuya, wallahi ƙaryar su ni gani, da san Imam Ali a jikina, haka ma uwata ta haife ni, kuma na faɗa na ƙara faɗa, Aliyu shi yake raya ni, duk gaskiyar da basi da Ali ƙarya ce, tambaya lauku. Ku yi haƙuri, na ji ciwo ne kuma na ga san ba zai warke ba. Na ga ciwon yanayi mun ciwo, shi ma bai fadaina ba. Ai gwanda ma in buɗe a gani, dan ban gama ni dalilin ba da za ka faɗan ga ciwon ka, ni ko in tsaya neman sulhu. Duk halittar da ke motsi, Aliyu ne mai motsa ta. Duniya ana gabansa a zaune, yanda ya so zayo da ita, kuma ya fi sanin lungun sammai fiye da ƙasai maimaita. Aliyu ne la ilaha illallah, wankuwar dukkanin ruhu. Mai mukamin an fusana zuciyar manzan Allah, kai da annaba a suke ɗaya ne, shi yasa manzan Allah ya ce man kuntu maulahu haka za Ali kai mai sallah zo biyo bayan alaramma malaman halaran lauku. Ga kasaddi kusan nali na gane kai ne Faruku, in ka zamo zunnurin baban Hasanai ne latarku babul ilimi ya huta dai asadi lahi na biku sannu baban shibar kakan musal kazumi ina madahu. Ka bi girma ka hau matsayai, wani abun sai wali ke illa. Ka bi ka kulle dukkan girman kana rabawa bakin Allah. Ka bai uwai silkar nijinai suwai batul aslami yola, kowa ya zo sai kamar ɗamara. Karramallahu wajahahu. Idan Halitta ta tumbatsa, sai a ce mata jikarka. Ɗau misalin su gibiri sabul fituyi babban taska, ɗau waliyan 313, dukan sa ɗakinka suke zuwa, sai ka ba su Aliyu kana raba musu duk madahu. Sitira in ba alkai ɗan uwana tsaraici ce, duk tsaraici inda Ali ɗan uwana mutunta ce, duk sani da ba gidan Ali jahilai ne abun kauce, gaskiyar da ba kai ƙarya ce, na faɗa ba ni san sulhu. Kafiri ya gagara yanzu haɗa shi shi da zakin Allah, in tambaya an rasa ta kuzo ga ƙofar ilimin Allah. In shari'a ta gagara, ku kai ta kotun Aliyu Allah, mai biɗa ya nema ya rasa, ta ko ka je gunsa sun ruhu. Kai ina jin abin daga nan sai in yo jim kamar bani, sai in kasa gane farko, sai in ce wai na ma'ani waye Ali, sai in ruɗe woho, sai zuhuri ya kama ani, sai kawai in kira ka a angon Fadima a karamu kallahu. Ka biyo fari ga ka ƙarshe ga kanan ba gane ba, ga ka fili ga ka ɓoye ga shi ba ɓuyan kai ba, ga ka yanzu ga ka ɗazu, ni fa ban ma fahimta ba, kai ne Ali ko Ali ne Ali ko Ali ne yi kuku. Kitabullah da itirati sam rabuwa ba za su yi ba, to ashe sai ya na sam kai ba za ka yi shariki ba, ba gaban ka sai manzan Allah, ban faɗa ina a shagi ba, bakan daman manzan Allah da fadukan yara suluhu. Zan tsayar da bairo da takarda, zan tsaya inda mafuta, ɗalibin Shu'aib ɗan gidan Sharuba da wi mai tata ata, Nura dausayi rainan fada, ya lika zaman mafita, ko daɗi ko kishiyarsa muna nan mu da kawo.